Masu tare da wannan tasha ta BRC FM da ke garin Jama'are a kuma wannan jiha tamu ta Bauchi, muna muku barka da wannan lokaci a wannan shiri namu na musamman wadda za mu tattauna tare da Abubakar Suleiman, wadda aka fi sani da Ɗan Auta. Duk masu kasancewa da kafafen sadarwa ko kuma kallon fina-finan Hausa sun san wane ne Ɗan Auta, musamman ɓangaren wasannin barkwanci da ma ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. To Malam Abubakar Suleiman Ɗan Auta, muna maka barka da kasancewa a wannan gidan rediyo na BRC FM Jama'are.
Barka ka dai.
To kasancewar ka ɗaya daga cikin fitattu a wannan harka ta fina-finan Hausa kuma matashi. Shin akwai wata tafiya ko yunƙuri da yake kasancewa musamman ga masu bibiyar kafar sadarwa? Akan kawo wasu bayanai na Bello Ambassadors Network wadda ake cewa BAN. Kana ɗaya daga cikin ambassadors ko wakilai na wannan ƙungiya. Shin me wannan ƙungiya take nufi ko me take kira a kai?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Abubakar Suleiman Ɗan Auta. Wato a yanzu a Najeriya muna buƙatar ɗan gwagwarmaya. Me ɗan gwagwarmaya? Matashi wanda yake da sabuwar ƙwaƙwalwa wadda take kawo masa idea wadda za a cimma nasara gaba, ba wai yanzu ba. To idan ka ɗauko a dukkanin gwamnonin da suke wannan ƙasa tamu ta Najeriya, babu mai ƙaramin shekaru irin Yahaya, Excellency Yahaya Bello, gwamnan Kogi. To yanzu ya kasance babu wanda yake motsa wannan jam'iyya irinsa, kuma babu wanda yake da yaƙini da burin yadda za a yi a haɗa kan Najeriya, Najeriya ta ci gaba da duk burin da ake mata ta ga wannan cin, sai an saka matashi mai gogaggiyar ƙwaƙwalwa, mai jini a jika, wanda dare da rana ba bacci ba komai illa i hidimtawa al'umma. To wannan shi Ambassador Network ɗin da ake nufi, ana nufi ne Baba Buhari ba zai ɗaga hannu ya ce wai zan tsaida wani ba. To mu kuma a matsayinmu na matasa sai muka yi tunani, aka ce to duk wanda ya kawo mutane kamar 10,000 wanda suka yi wannan rajista ta shi wannan Bello Ambassador Network BAN WW BAN 2023 organization, idan ka shiga wayar ka kai wannan sub ɗin ka tura, to za ka gani ka sa adres ɗinka da komai da karatun da kai da ina kake, wa ina ne jihar ka, to za a zo a saka ka a wani group a wannan jihar taka. Idan aka saka ka a wannan group ɗin, to wannan group ɗin shi za ka riƙa jin irin abubuwa da manufofi na alkhairi. Sannan kuma ka ba shi dama na kana ɗaya daga cikin wanda ka ba shi dama na i tsaya wannan takarar.
Wato yanzu idan na fahimce ka, ni da nake zanne a ƙaramar hukumar Jama'are jihar Bauchi, ko wanda yake zanne a ƙaramar hukumar Kiyawa ta jihar Jigawa, ko Yusufari a jihar Yobe, sai ya zo ya danna ya shiga wayarsa ya nemi www.ban2023.organization ya tura, zai samu kansa shafin ya buɗe inda zai cika bayanansa, garinsu, shekarunsa, karatun da ya yi da dai sauran bayanai da ake buƙata. Shi ma ya zama mamba na
wannan jihar tasa, na wannan organization, yawwa.
Na ganin cewar shi wannan mai girma gwamnan jihar Kogi ya samu cimma gaci a takara.
Yahaya Bello
Domin me? Domin ya cirewa matasa kitse a wuta kenan.
Yawwa, ka fahimci ni.
Na fahimta.
To Wannan shine abin da ya kawo mu wannan gari, mu kawo muku ziyara a matsayin ku na waɗanda kuke don wannan tasha ta wannan jiha tana isa ko'ina, kuma tasha ce mai girma. Shi isa na fara da ku don Jama'are babban gari ne.
To masu sauraro, da fatan kuna kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Don Tuwon Gobe. Shirin da ya samu bakuncin Abubakar Suleiman Ɗan Auta, ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ganin cewa mai girma zababben gwamnan jihar Kogi, Alhaji Yahaya Bello, ya amsa kira, ya kuma fito ya tsaya domin hidimtawa al'ummar Najeriya
Bello, na'am, al'umma baki ɗaya
a takara ta neman shugabancin wannan ƙasa, da kuma fatan a kai ga nasara domin ya hidimta wa matasa da kuma al'ummar Najeriya.
Amin.
Wadda kamar yadda masu sauraro kuke bibiyar mu, kun ji yadda shi Ɗan Auta, wato Abubakar Suleiman, ya faɗi shafin da za a shiga a yanar gizo domin zama memba a wannan ƙungiya. Idan lokaci bai mana halinsa ba, kuna biye da mu, za mu buɗe layinmu kamar yadda aka saba domin ba ku lambar wayar da za ku kira ku gabatar da tambayoyi ko neman ƙarin haske dangane da wannan organization da Ɗan Auta yake mana bayani a kai. To, Abubakar Suleiman Ɗan Auta, kana mana bayani dangane da nagarta da tsari da kuma jajircewa irin ta mai girma gwamnan
Kogi,
jihar Kogi,
Yahaya Bello,
wato Yahaya Bello.
Na'am.
Musamman kana nuna mana ingancinsa idan ya kasance ya samu ya aminta da kira da matasa da al'ummar Najeriya suke na ganin cewa shekara ta 2023 ya kasance ya zama wanda zai gaji kujerar shugabancin Najeriya.
Insha Allah, insha
To fatanmu ya amince da wannan kira da matasa suke yi ɗin.
Allah ya sa.
Shin idan na tambaye ka dangane da shi mai girma Alhaji Yahaya Bello, sauran jihohi kamar na Kano da sauran wurare yaya suka karɓi tallata wannan bawan Allah?
To alhamdulillahi, duk jihohin nan da suke Najeriya 36, babu jihar da idan ka tura wannan abu ba za ka kake a wannan jihar kai wannan rijistar ba za ka ganka a wannan jihar da wannan group ɗin ba.
Shida.
Kuma duk abin da ake yi, mai girma Excellency Yahaya Bello yana ji yana gani, kuma yana nan insha Allahu waɗanda suka yi haka suka yi wannan rijistar da sannu in Allah ya dan Allah ya kai mu ga ci ya yadda ya fito, to insha Allahu za su ɗebi roman demokaradiyya. Mutum ne mai hangen nesa. A da kamar yadda ka tambaye ni ka ce akwai wani abubuwa wanda Yahaya Bello ya yi ko wanda ake ganin ya cancanta haka.
Ja cancanta ƙwarai.
Ana son mutumin da zai kalli me zai faru gaba. Farko a da lokacin kan da ya hau mulki, idan ka ce ina ne matattarar 'yan daba da 'yan fashi da ina, in ka ce Kogi an gama. To yanzu da ina hawa ikira dukkanin waɗanda suke da ruwa tsaki a harkar tsaro, ya ce musu so nake yi wannan gari nawa a zauna lafiya, a riƙa kowa ibaccinsa, ba zan yadda ba. Yanzu Kogi ka fito daga shimfiɗa tabarma ka kai baccinka. Kogi babu wani harka ta abin da zai shigo ne wanda ake cewa kamar a ce kuɗin shiga, babu a Kogi, in ban da gidan da ake yin siminti na Dangote.
Kuɗin shiga. Dangote.
Shi kaɗai ne kamfani wanda in ma a ce wai akwai kuɗin shiga. Amma da izo ya zo ya ina Ajaokuta Ajaokuta wannan wajen da ake motoci da abu, ije sai da ifa fatakai yanda aka zo aka gyara, yanzu za a riƙa mana motoci a wannan jiha.
Ajaokuta. Eh, da ƙarafa.
Sannan kuma aka yi gidan shinkafa, ka san su da noman shinkafa, aka yi babban gidan shinkafa don inganta su. Abubuwa da dama wanda kuma ba shi zai yi zai amfane shi ba, wanda za su zo idan suka killata shi su za su amfana da su da al'umma wannan.
To ka san To ka san wannan ya kawo tambayar da nake so na maka cewar noma a yanzu ya zama noma ne na zamani. Kowanne hoɓɓasa shi mai girma Yahaya Bello ya yi ganin cewar ya inganta noma a jiharsa da kuma manoma?
To yanzu misali, wanda i maka kamfanin shinkafa, idan ka noma ba za ka ɗauke ta ka tafi da shi wani guri ko wata jiha ka je ma ka siyar kai komai a zo a sace ka. Abu rashin tsaro da muke fama da shi. Sai ce idan aka yi a kawo kamfanin a gyara ta a komai a siya abun a baka kuɗinka, sannan kuma ƙasa za ta amfana, jiha za ta amfana, kuma a samu kuɗin shiga, a sami aikin yi, kuma duk 'yan garin za a yi ba.
Aikin yi. To ɓangare na noma da kasuwanci abu ne da yanzu yake tafiya kafaɗa da kafaɗa da ilimi. Ko yaya wajen farfaɗo da harkar ilimi ya kasance a jihar da shi Yahaya Bello yake jagoranci?
Yau da a ce akwai lokacin da in Allah ya yarda a matsayinka na ɗan jarida zan ɗauke ka in kai ka harkoki, ka je ka ga katafariyar makarantar da aka gina, wanda daga wata jihar ma ake zuwa ake kwasa ilimi a garin, kuma ba kowa ne yi shi ba sai shi yayi ta jiha ce, ba wai ya yi ta ne wanda ya riƙa samun kuɗi ana biya tamtam ba.
To Abubakar Suleiman Ɗan Auta, a matsayinka na wakili a wannan ƙungiya ta BAN, wato Bello Ambassadors Network, shin yaya kake ganin zai kasance idan har ya zamto cewar mai girma Yahaya Bello ya amsa kiran al'ummar Najeriya kuma ya kai ga nasara wajen Najeriya tana buƙatar, talakan Najeriya abin da yake buƙata na farko, in a karkara yake, in yi noma ya samu hanyar da zai hau mashin ko keke ko amalanke ko mota ya kai kayan da ya noma kasuwa ya siyar ya iyo cefanen da zai dawo garinsu. Yaya kake ganin nagartarsa wajen inganta hanyoyi?
Alhamdulillah, yanzu idan ka shiga tun daga kan gadan nan ta Babangida ake cewa wannan gadar, tun daga nan Ta Lakwaja ake ɓarje titi hannu biyu, za a shiga da shi har cikin garin Lakwaja, har gaba da Lakwaja.
Ta Lokoja.
Yanzu idan ka je ina ga sai ka ɗau ka tadda gosulo na wannan aikin da ake karce ta ake share ta, za a zuba laina sosai, banda na cikin lokuna na ƙauye, wannan kawai na kan hanya ne wanda mutane za su sani.
Manyan hanyoyi.
Eh, amma na lokuna da gadoji, ka san mu da ruwa can akwai ruwa, to an yi gadoji gadoji wanda mutane za su samu damar da za su riƙa shigo da kayansu. Ka san akwai manoma a cikin ƙauye da sauransu.
Ƙauyuka. Ƙwarai da gaske.
An yi gadoji da titina a loko-loko cikin ƙauyukan nan da kake gani.
To, ka san bayan noma za ka zo ka yi noma ka samu titi, an baka taki, an yi waye. Wani abu guda da ake kwanciya da shi ake tashi da shi mutanen birni da na karkara shine jinya tana iya kama mai gida ko ta kama yaran gida ko ta kama iyali ko wani abu makamancin wannan. Shin nagartar Yahaya Bello idan ya zama shugaban ƙasa, kana ga zai wadata al'ummar Najeriya da wuraren shan magunguna, asibitoci kenan, da na'urorin da za a duba marasa lafiya da kuma magunguna ko da ma'aikatan da za su duba marasa lafiya?
To ai abin da yake faruwa, aka ce daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Kuma duk mutumin da Allah yi masa ilimi da basira da yunƙuri ba kansa yake so ba, ina son ya zai yanzu in magana ake yi ta harkar lafiya, idan ka je ka ga asibitin da bawan Allah nan ya yi, ta nan za ka ce yes, wannan al'amari ya yi. Ka duba ka gani lokacin da aka ce ai akwai cuta corona kaza da shauransu da ta zo gari ko ta zo ƙasa, Shi ca yi babu a garinsa, kuma har yau ba a samu ba. To kaga ina son lafiyar mutanensa. Bai karɓi cuwa-cuwa bare a ce an abin nan eh. In ka je yanzu duk jihar nan, in ka je ba takunkumi sai a kama ka. Amma idan ka je Lakwaja kai ta yawon in sigidir ma ake, ba wani abu haka takunkumi, ba komai, ba wani takunkumi. Kayi kenan ina son al'ummarsa da su samu lafiya, kuma har yanzu ba a samu mara lafiyar da ice wai ina da corona ba, babu.
To, ka san sau da dama akan samu tufka da warwara. Matasa kan so matashi ɗan uwansu ya zama shugaba. Wani lokacin dattawa kuma sukan yi gudun haka saboda kada ya zama shugaba ya bula musu ƙasa ido ko babu tarbiyya ko girmamawa tsakaninsu. Shin wannan gwani naka kana ga zai girmama al'umma, dattawa na ƙasa masu rawani ne ko ko dattawa ne wadda suka manyanta ɓangaren aiki ne, manoma ne, jami'an rayuwa ne da dai sauransu? Za a samu wannan a tsakani?
Wato idan kana neman irin waɗannan masu bayanai ko kuma irin masu irin wannan tunani da sauransu da abu wanda ba su da girma da sauransu, ana neman mutum mai girman kai. In ka kasance kana da girman kai, kowa ba za ka ga darajarsa ba. Amma Yahaya Bello ya kasance bai da girman kai. Na kai masa ziyara, haɗuwa ta ta farko, mun gaisa, mun gaisa, mun gaisa, ni yake godiya, alabar zumunci. Na gode, alabar zumunci. Ya fito cikin jama'a ana wasa, wallahi in baka san shi ba, ba ka ce gwamna ba ne ba. To wanda yake da wannan, mu burin mu su ba mu shawara. Mu yanzu ba abin da muke so illa mu saka matashi mai jini a jiki, kwata-kwata shekararsa 45. Shekararsa 45. Kuma mutum ne da ita so a cikin dattako, mutum ne mai dattako, baya bai cika surutu ko wani abu nan da sauransu ba, ba girman kai. Duk wanda ya gani ni yanzu in ce min ya gode, ina na gode, ina haka gwamna. To ina kuma wanda ifi ni, wanda ko kuma ina da matsayi wanda i kai ne, ai sai dai mutunci. Su ba mu shawara za mu ɗauka, manyan mu su ba mu shawara.
To, wane kira za ka yi ga al'ummar Najeriya, musamman wannan jiha ta Bauchi, don ganin cewar sun fito sun yi wannan gwani naka?
To, al'ummar jihar Bauchi, mun san ku mafi akasari matasa ne masu jajircewa, masu hankali da ilimi da hangen nesa, masu hango gaba ba nan ba. To in har haka ne kuma muna tare da haka, to ya kamata mu goya masa baya, His Excellency Yahaya Bello ya kai ga wannan nasara. Don haka a yi wannan rajistas, a buga wannan rajista, a shiga, a shiga. Don haka ka daɗa karanta musu su daɗa ji, su san wannan abu ba wasa ba ne, da gaske ne, kuma wannan shi zai ba mu damar cimma ga nasara.
To masu sauraro, shirin na Don Tuwon Gobe kenan kuke saurara daga wannan tasha ta BRC FM Jama'are a daidai wannan lokaci, a kuma gabar da muka samu bakuncin Abubakar Suleiman Ɗan Auta, ɗan autan Kano kuma ɗan autan arewacin Najeriya, ɗan autan Hausa drama mai wasan barkwanci, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, wadda yake mana bayani dangane da yake tambihi dangane da rayuwa da kuma inganci da karamci da lokaci ko da dama na mai girma gwamnan jihar Kogi, wato Alhaji Yahaya Bello, wadda Ɗan Auta ke tallata mana shafin da duk wani matashi na jihar Bauchi ko arewacin Najeriya ko ma Najeriya zai shiga don ya yi rijista, ya kasance yana ɗaya daga cikin mambobi da za su tallata nagarta da kuma kira ga shi mai girma Alhaji Yahaya Bello ya amsa kira, ya fito ya tsaya takarar shugabancin wannan ƙasa tamu Najeriya a shekara ta 2023, wadda shafin shi ne www.ban2023.organization. Shi ne shafin da duk wani ɗan Najeriya matashi Zai shiga domin ya rijistar bayanansa, ya zama memba a ciki, wala Allah ma ya zama wani shugaba na ɓangaren su. Shin Abubakar Suleiman Ɗan Auta, shi wannan tsari na rijista sai iya matashin ne namiji zai yi, ko har mace, har ma wadda ba matashi ba?
In dai har ka isa yin zaɓe, to muna buƙatar ka, muna buƙatar ka, ko tsoho ko yaro. Ai tsoho yakan kishin na bayansa, kuma yaro yakan kishin na gaba da shi. Don haka kowa na kowa ne a Najeriya, ta kowa ce, kowa kowa muna gayyatarsa da yi wannan rijista, kuma zai ji bayanai, kuma zai ga irin hoɓɓasa da wannan bawan Allah yake yi. Kuma wannan rijista ita za ta ba mu damar cimma ga nasara a matsayinmu na matasa. Mun fito da jajirtacce matashi ɗan kishi wanda zai tallafa mana, ya karɓi kukanmu, in abu ya same mu nan da nan mu gan shi.
Abubakar Suleiman Ɗan Auta, ƙaramar hukumar Jama'are da zagayenta ƙaramar hukuma ce da take jihar Bauchi, kuma yanki ne na Hausa Fulani, kuma Fulani sun fi yawa makiyaya. Shin kuma yanzu an shigo wani gaɓa ko yanayi da makiyayan kusan farautarsu ake. Shin kana ga wannan gwani naka idan ya samu karɓuwa, ya karɓi, ya zama shugaba a wannan ƙasa, Fulani makiyaya za su samu farcen susa, za su sami inuwar shiga su zanna?
Gaskiya ne. Kaji aji an ce Hausa suka ce in an bi ta ɓarawo abu ta bi mai sawu. A gaskiyar magana sai dai a ɓoye magana kar a faɗi magana, amma ni ko da yaushe ina faɗa. In dai har za a yi adalci a ƙasar nan, to za a zauna lafiya. Domin ƙasar nan ba ƙasa ce ta rigima ba. Wallahi tallahi gallazawa da ƙuntata ita ta kawo mana haka. To kuma ba ma fata ga Excellency Yahaya Bello. In har ya hau, za a ba kowa haƙƙinsa. Fulani a da idan an taɓa zuwa riga an yi masallaci ko an yi wani abu wanda za su yi abin nan, iyakarsu tsakaninsu da shanunsu. Kuma farkon fara bala'in nan, idan za ka bi diddiginsa da wannan tashin hankalin da ake yi, ba da sace musu shanun ake yi ba. Bala'i mu muke kunno shi. Don haka Yahaya Bello duk ya san wannan, ya san menene yake faruwa. Kowa za a ba shi haƙƙinsa. Shi ne burinmu, ai shi ne matashin. Kowa za a ba shi haƙƙinsa, kuma ka gani za a zauna lafiya ko ba za a zauna ba.
Wanda zai yi aiki da kundin tsarin mulki da ya ce ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, yana da damar da zai zanna a ko'ina ya yi rayuwa ba tare da fitina ko tashin hankali ko tsangwama ba.
Alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
Ba san rai.
To, mun so mu ba wa masu sauraro dama su kira don gabatar da tambayoyi, amma duba da lokaci an fara ɗaga mini hannu. Hakan ba za ta samu ba sai dai a wani shiri na gaba idan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana.
Ai muna tare.
Amma kafin nan, cikin minti 1, ban san ko akwai wani saƙo da kake da shi ga al'umma, musamman matasan Najeriya, musamman na wannan jiha ta Bauchi ba.
To ni dai babu abin da zan ce da ku matasan Najeriya, ko in ce matasan wannan jiha tamu ta Bauchi mai albarka, Bauchin Yakubu. To sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alheri. Tun da na zo ake ta mutane muke ta gaisawa, ake ta tururuwa, yau ga ka a garin nan Ɗan Auta mai ya kawo ka, nace ku saurari gidan rediyon nan za ku ji abin da ya kawo ni. Kuma ina kira ga matasa a nutsu, a nutsu a ga abin da ya kamata. A yi sabunta ƙuri'a. Idan aka sabunta ƙuri'a, aka yi sabis ɗinta, sai a ci lokacin zaɓe. Daman ka gama tunanin wane ne ya cancanta, in Allah ya taimake mu Yahaya Bello ya tsaya. To babu yanda abin da ya kamata ka yi illa kai haka. Ka zaɓi Yahaya Bello. Shi ne mafita, shi ne kat wanda ba shi da girman kai. Za a yi, ina gaya ma, in Allah ya kai mu wannan al'amari, Allah ya tabbatar mana da shi, za a yi shugaban ƙasar da ba a taɓa yi ba saboda rashin girman kai. Wallahi ina gaya maka. Matashi wanda da ya ji kyat zai taso kawai me
Don sauraron al'ummarsa.
Bai sauraron al'ummarsa. Don haka ku garzaya, ku bi wannan shafin namu www.ban2023.organization. Ku shiga ku yi rijista a duk jihar da kuke, akwai wannan abin da kuma mai girma His Excellency Yahaya Bello yana gani. Sannan kuma daga nan zan miƙa godiya ta ga sarkin yaƙin Baba Buhari. Allah ya ƙara man lafiya, Allah ya ƙara masa kwarjini da ɗaukaka wajen yadda yake hoɓɓasa akan matasa, ya za a yi a kai ga nasara ga wannan al'amari. Allah ya saka masa da alheri. Mun gode sosai.
To amin summa amin. Saƙonni suna ta shigowa na masu sauraro ta lambar ɗaukan saƙo. Duba da yanayi na lokaci, muna godiya kuma da fatan za ku tara da mu domin jin wata rana da za mu sake tattaunawa da jakada na Bello Ambassadors Network, wato Abubakar Suleiman Ɗan Auta. A madadin hukumar wannan gida rediyo na BRC FM Jama'are, ƙarƙashin jagorancin shugabanta da dukkan ma'aikatanta, muna maka godiya da fatan alkhairi da waɗanda suka rako ka ka kawo mana wannan ziyara, da fatan Allah ya sauke ku lafiya. A madadin su baki ɗaya, musamman wanda ya saita mana na'ura shirin ya zo gare ku, Injiniya Abubakar Sadiq Adamu, a madadin su baki ɗaya, ni Kabir Zaki nake cewa saduwa.